الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
A yau 2 ga watan Ramadana, hijira ta ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, ci gaba da tafsirin Surat Tauba daga Kunda mai can garin Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء. Allah subhanahu wa ta'ala bayan waɗancan umarni da ya ba da da salo daban-daban, faqatilu a'immatal kufri ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum atakhshawnahum wallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Sai ya dawo ya ci gaba da ba da umarni, saboda idan ana nanata abu guda ɗaya da salo daban-daban zai zaburar da wanda ake ba wa umarni, sai kara mishi shima. Saboda haka ne Allah subhanahu wa ta'ala da farko ya faɗi sababbai na umarnin da ya ba wa mu'minai cewa su yaƙi shugabannin kafirci, shi ne nafsul ahli, Allah dini da kuma al, kamar yadda jiya muka yi bayani a kai. Sannan kuma sai ya ba da umarni da salo daban-daban, salo na amru faqatilu a'immatal kufri, salo na tahdidi da haqqi da hasri, ya ce ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum, da kuma salo na istifham inkari, a takhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu, da kuma salo na nuna musu cewa fa idan ba su zartar da wannan umarni na yakan shugabannin kafirci ba, imaninsu ma an da kushin na ƙarƙashin tambaya, anya ma kuwa suna da imani? Sai ya kawo ihtimalin imaninsu, wai imaninsu ba abu ne wanda yake tabbatacce ba. Shi ne ce fallahu a haƙ an tafshawhu in kuntum mu'minina, kamar yadda muka yi bayani akan wannan indin a jiya. To duk da wannan duka ba bai isa ba, sai ya ƙara ba da wani umarni daban, ya ce qatiluhum qatiluhum. A wannan umarni kuma bai kawo wau tsakanin umarnin da ya wuce ko fa ba, kai tsaye ya kawo filul amri, bai ce wa qatiluhum ba, bai ce fa qatiluhum ba.
Saboda nan yana ɗaya daga cikin wurare na faslu, ba a kawo atifa a irin wannan wuri. Kamar wani umarni ne mai zaman kansa, ba shi da alaƙa da wancan umarni faqatilu a'immatal kufri. Saboda wancan umarni an faɗi sababbai na wannan umarni din, wannan kuma umarni ne wanda ake so a faɗi a samarati da fawa'idi da sababbai da yasa aka ba su umarni da su yaƙi shugabannin kafirci din. Can kuma an faɗi sababbai, nan kuma aka faɗi samaratu da fawa'idi. Idan kuka yaƙi kafirai, me zai biyo baya, me za ku samu, me zai wakana? Shine an Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da umarni. Domin haka ne ba a buƙatar a kawo ko kuma fa kai tsaye sai ce qatiluhum yu'adhibuhumullah. Ya faɗi abubuwa ne daban-daban: yu'adhibuhumullah bi aydikum wa yu'adhibuhumullah bi aydikum wa yansurkum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin wa yudhhibu ghayza qulubihim. Nan ya faɗi abubuwa guda biyar ne wanda idan suka yaƙi a himmatul kufri din, waɗanda abubuwa guda biyar muhimmai waɗanda za su zo su wakana ga mummunai. Farko, yu'adhibuhum Allahu bi aydikum. Na biyu, wa yukhzihim. Na uku, wa yansurkum alaihim. Na huɗu, wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Na biyar kuma, wa yudhibu ghayza qulubihim, wa yudhibu ghayza qulubihim. Ma'anan wannan kuwa shine ku yaƙe su, yu'adhibuhum Allahu bi aydikum. Idan kuka yaƙe su, Allah subhanahu wa ta'ala zai azabtar da su a hannu. Wanda ana ce mishi jawabul amri, a Basrawa suna kiran shi haka, Kufawa kuma suna cewa jawabu amri, jawabu sharɗin muqaddam. Ma'ana qatiluhum, fa in tuqatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum. Suna kaddara sharadi, sannan kuma shi wannan zai zamanto jawabi na sharadin da aka kaddara. Su kuma Basrawa ba sa buƙatar wani takdiri, kai tsaye shi wannan jawabi ne na fi'il amri. Kuma suna cewa jawabun talab ba yana zuwa kawai a fi'il amri kadai ba, yakan iya zuwa a dukkan abin da ake ce ma talab, na hayu da istifhami, na hayu da istifhami duka yana zuwa da wannan. Shine a nan ya zo da fi'il amri ne. Misali, a na hayu za ka ce la taqum yadribka zaidun, la taqum yadribka zaidun, kar ka tsaya, Zaidu zai dake ka. Yadrib, yadrib da jazama zai kasance wannan la taqum din jawabinsa shine yadrib, jawabin talab ne anan. Misali, ka ce hal tu'anidu, hal tu'anidu yu'addibuka zaidun. Hal tu'anidu, wannan istifhami ne, shi mana daga cikin talab. Yu'addiba, yu'addiba zai zama to majzumi ne, jawabi na wannan hal din istifhami. Saboda haka duk abin da ake ce shi talabi to yana da jawabi kai tsaye abun Basrawa, abun Kufawa kuma yana da jawabi amma na wani sharadi mukaddari. Wannan shine bambancin irabai guda biyu. Shine anan qatilu, qatiluhum, ku yaƙe su. Wannan damiri na qatiluhum yakan komawa zuwa ga can a'immatal kufri din ne. Ya nanata saboda a can bai faɗi samarati da fawa'idin yaƙansu ba, sababban ya faɗa a can. To shine a nan ya ce qatilu, ai qatilu a'immatal kufri yu'adhibuhum Allah, yu'adhibuhum Allah bi aydikum. Anan Malaman tafsiri da suka ce dalilin yakan komawa zuwa can a'immatul kufri ne, saboda a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azabtar da shugabannin kafirci, to sauran talakawansu kuma ba a magana. To saboda haka wannan dalilin suka mayar da shi kan a'immatul kufri, ai qatilu a'immatul kufri. Wasu kuma suka ce a'a, wannan dalili mai zaman kansa ne, ba shi da alaƙa da wancan a'immatul kufri, saboda a'immatul kufri yana ba da hususi ne, umarnin yana ba da a yaƙi shugabannin kafirci ne, wannan kuma baya nuna a yaƙi sauran kafirai. Saboda haka wannan qatiluhum dalili ne yana da umumi. Wa kauli na farko shi ne raji, saboda a duk lokacin da ka yaƙi shugabanni suka yi saranda, suka yi rauni, to talakawansu kuma dole ne su miƙa. Gwamnatinsu ya rushe, talakawansu dole su miƙa, in ma raghaban wa in ma rahaban wa in ma tawwan wa in ma karhan. Saboda haka mayar da wannan dalili zuwa a'immatul kufri shine yafi da a bashi muni daban, a shi ana nufi yaƙar dukkan kafirai ne. Saboda shugabannin kafirci su ne suke yaƙar musulmai, su suke kawo cikas cikin lamurukansu. To a lokacin da aka yaƙe su, aka ƙwace ƙasashensu, aka rusa daulolinsu, talakawa kuma ko su ji ko su ki an raunana su. Saboda haka ne katilu ai katilu a'immatal kufri yu'adhibuhum Allahu bi aydikum. Wannan babban magana ne cewa idan mutum ya samu imani sarihi, ya samu imani mai kwari, yadda duk abin da Allah ya umarce shi, ko wahalar abin, ko da zai halaka, zai zartar da wannan umarni, to aikinsa sai ya zamanto aikin Allah, aikinsa sai ya zamanto aikin Allah. Shi ne abin da hadisi a hadisul wali yake bayyanawa da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya rawaito a wajen ubangijinsa, alhadisul qudusi, yake cewa: "Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi", zuwa ƙarshen hadisi. Kuntu sam'ahu ko basarahu ko yadahu ɗin nan yana nuna menene? Idan bawan Allah ya zama mai biyayya ga Ubangijinsa, duk abin da Allah ya umarce shi yana aikatawa, ya zama mai biyayya, shine ma'anar la ya zalu. Babu wani lokacin da Allah zai ba shi umarni ya kasance baya bin wannan umarni, shine ma'anar la ya zalu. To aikin wannan bawa sai ya zama to aikin Allah, aikin Allah sai ya zama to aikin wannan bawa din. Shine abin da sufaye suke abbarawa da makami na kun a duk lokacin da kaji sun faɗa, ko makamin da ake cewa al-maqamul kunti din, al-maqamul kunti, har wani sufi ake kiransa al-kunti, sunansa nisbarsa ba. Saboda haka wannan makami shi suke nufi da wannan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a nan: qatiluhum yu'adhibuhum Allah bi aydikum. A nan zaka ga abu biyu ne, ɗaya ya kasance akan wannan bawan Allah waliyi mumini mai zartar da umarnin Allah, wanda baya tsoron kowa sai Allah, shi ne jihadi abin da ya kasance a gunsa. Sannan kuma akwai raunanawa a jihadi, za ka raunana kafirai ya zamanto suna da juruhi khafifa ko juruhi khatira, suna da raunuka da kyar su tsira, wa in ma kuma su mutu, ɗayan biyu ne. Wannan shine azaba ɗin. A yakansu za su haɗu da ɗayan biyu, wa in ma a kashe su, wa in ma a raunana su. Kashe su da raunana su ɗin, to wannan shine azaba. Shi azaban ya kasance a ɓangaren Allah, sannan kuma aikin kuma ya kasance a ɓangaren bawan Allah waliyi mumini, wanda Allah ya bashi umarnin jihadi, ya ƙi jin tsoron kafirai, ya ji tsoron Allah, ya yaƙi kafiran. Kaga abu biyu ne, ɗayan a bawan Allah waliyi mumini mai zartar umarnin Allah, ɗayan kuma ya kasance abun Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi. Wannan shine. Sannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa: wa qul i'malu, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, sai ce wal mu'minuna, wal mu'minuna. Kenan idan babu Allah ya samu imani cikakke, ya samu walitaka, ya samu mahabbar Allah subhanahu wa ta'ala, saboda zartar da umarnin Allah ko yaushe ya umarce shi, ko barin hannun Allah ko yaushe ya hana shi, a wannan lokaci Allah sai ya sa wannan bawan Allah sahunsa da sahun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da aka ce wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna, Allah wa rasuluhu wal mu'minuna. Wannan wal mu'minuna din su ne waɗanda ya ba su umarni a nan kada su ji tsoron kafirai su yaƙe su, sannan kuma suka ki jin tsoron kafirai suka yaƙe su. Sai Allah subhanahu ta'ala ya sa shi sahunsa da sahun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka zamanto a jere. Irin wannan da yawa ne a cikin Qur'ani. Akwai inda Allah subhanahu ta'ala yake cewa a shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi, wa ulul ilmi. An Allah da ya kawo sunansa sai ya kawo mala'iku, sai ya kawo malamai, ya kawo malamai, malaman da suke bin umarnin Allah, suke barin Allah, suke saukar da dukkan wajibin da yake kansu. Kaga mala'iku sun shiga sahun Allah saboda mai ba sa sabon Allah, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sannan malamai, saboda su suke ɗauke da nauyin al'ummar manzon Allah, suke bin umarnin Allah, suke barin hannun Allah, suke karantar da mutane, sai Allah ya saka su su ma a sahunsa, wanda ba abin da za ka yi ka shiga sahun Allah, sahun manzon Allah, sai idan ka samu wannan makami. Shine makamin da ake cewa ba al-maqamul kunti, ka zama mumini cikakke, ka zama to waliyin Allah, ka samu mahabbar Allah. Shine fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu kenan, shine hatta uhibbahu fa iza ahabbtu. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya baka soyayyarsa ta musamman, shine ma'ana ka zama waliyin Allah. Abin da ake nufi da waliyi shine fa'ili bi ma'ana maf'ul, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙauna, ko fa'ili bi ma'ana fa'il, wanda yake ƙaunar Allah ƙauna na gaskiya. Kaunar Allah ƙauna na gaskiya shine duk umarnin da ubangijinsa ya bashi zai aikata, shine kaunarsa ƙaunar gaskiya. Duk abin da Allah ya haɗe shi, ko da yana son abin, zai bar abin. Shine ƙaunar Allah, son Allah, soyayya ta gaskiya. To idan ya zama haka, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya shaida wa mala'ikunsa da dukkan halittunsa cewa wane ya so ni, na so shi. Daga nan dukkan halittu za su san da zamansa. Za ka ga zai iya ba wa kowane irin halitta umarni, halittar ya bi, saboda Allah ya sanar da wannan halittar cewa wane ba ya zamo nawa, wane ba ni da shi mun zamo ɗaya. Ka shaɗi ya baka umarni ka gibi, ka shaɗi ka cutar da shi. To daga nan ne dabbobi za su san shi, mutane za su san shi. Domin haka ne za ka ga bayan Allah waliyai waɗanda suka kai wannan makami, za ka ga ba sa tsoron ko kura ko zaki ko maciji da abin da ya kama da wannan. Kamar yadda Maulana Al-Khalifa, Khalifa Rabi'u, Khalifan mu na Kulori, ya faɗa tarjuman mahaifinsa. A tarjuman mahaifinsa ya faɗa cewa mahaifinsa da wasu muridansa suna tafiya a jeji, sai ga wani katon maciji ya doso su. Muridan suka gudu, sai ya tsaya, shi ya tsaya. Maciji ya zo gabansa, ya ɗaga kansa akan zai sare shi, amma saran ya gagara. Yayyayi saran ya gagara, sai ya juya a guje ya shiga cikin daji. Saboda haka shi wannan maciji ya samu shaidar Allah, ya samu shaidar Allah cewa wannan bawa na ne, Bawa na ne, soyayyarsa ta tabbata a gare ni, soyayya ta ta tabbata a gare shi. To da wannan ne zai ga aka ga zaki ya rabowa Safina maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zaki mai jin yunwa a daji ya ga Safina maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, maimakon ya kashe shi ya ci shi, ya zo ya sunkuya a gabansa, kamar da ya zo a cikin littattafai masu bayanin karamomin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi. Sai ya wuce gaba, sai Safina ya fahimci cewa wannan zakin yana so ya raka shi ya je ya haɗa shi da sauran jama'a sa tun da ɓatan kai ne. Sai ya dinga bin zaki, ya dinga bin zaki. Zaki da ya hango sahabban manzon Allah, ya hango sahabban manzon Allah, sai ya juya ya shiga cikin daji. Safina sai ya je ya same su, maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka idan ka ga mutum yana tsoron wata dabba ko cutarwar wani halitta, to ka tabbatar bai samu walitakan Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah bai yi shelansa cikin halittunsa gaba ɗaya ba. Wannan shine abinda a nan Allah subhanahu wa ta'ala yake magana kai: qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum. Zai zo wannan bayani cikin wannan sura, Suratul Tauba: falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Kun ga can ma falam taqtuluhum, ba ku kashe su ba, walakin Allah qatalahum, Allah ne ya kashe su. Su kuma sun san kar su suka zare ta kuma suka kashe waɗannan abokanan gaba. Sai gashi Allah ya saukar da aya ya ce ba ku ne kuka kashe su ba, ni da kaina ne na kashe su. Kaga aikin nasu din Allah subhanahu wataala ya mai da shi aikinsa. Kenan idan su suka yi abu, to Allah ne ya yi abin. Saboda menene? Sun haɗe da Allah, sun zama abu guda ɗaya a soyayya. A soyayya wannan shi ne abin da sufaye suke magana a kai. In kaji suna magana akan haɗuwar Allah da bawansa, suna nufin wannan haɗuwa ne. Soyayya idan ta haɗu, kowace soyayya ta zama ta gaskiya, kowanne zai zama kowa, kowanne zai zama kowa. Ko da kai da matarka ce, in kana mata soyayya na gaskiya, tana ma soyayya na gaskiya, kai da ita za ku haɗe ku zama to a guda ne. Saboda haka wani lokaci ɗayan ku zai ji rauni, wannan raunin wani zai ji shi. Ba fata ba, inda ɗaya zai yi hatsari a wani gu, a daidai wannan lokacin ɗayan da baya gu kuma zai ji a cikinsa. Wannan waƙi'i tarihi tabbas ya tabbatar. Akwai a Husaina Jamilu, wani da ya shahara sunansa Jamilu, suna soyayya da wata Balarabiya Husaina, har ana ce masa Jamilu Husaina, ita kuma ana ce mata Husaina Jamilu. To akwai lokacin da ita Husainan ba ta wajen, tana tafiya sai ta fada cikin wani rami, ta fada cikin wani rami da ruwa a ciki. Shi kuma Jamilu yana kusa da wata rijiya, sai ya tsalle ya fada cikin rijiyar. Mutane sai suka gani, suka ce lafiya ko haka cewa wannan yayi ne? Suka yi maza suka zira guga, ya kama guga suka fito da shi. Sai suka ce yaya yaya kan ka fada cikin rijiya da hankalinka kuwa? Sai ce ji ne a jikina kamar Husaina ta fada cikin wani rami, shi ne ni ma ya na fada. To kaga wannan zai tabbatar maka menene waƙi'i, tarihi a aikace ya tabbatar da cewa idan ƙauna ta ɓangare guda biyu ya tabbata na gaskiya, kowanne zai zama to ɗaya daga ciki. To wannan shi ne abin da suke magana a kansa, abin da suke magana a kansa, ba kamar yadda wasu suke fahimtar cewa hululi ne, ana cewa hululi ne idan su ba suka faɗi wannan suna nufin wani ya zama Allah ko Allah ya zama wani, ba haka suke nufi ba. Kamar yadda Ibnu Taymiyya cikin Alfatawal Kubra yayi tafsiri tafasi bayani dalla dalla akan wannan, cewa sufaye a hululi ko ittihadi ba haka suke nufi ba.
In sun ce ittihadi ko wahdatul wujudi ko ittihadi ko hululi, suna nufin haɗuwar Allah da bawansa ne a tsurar soyayya, a tsananin soyayya, yadda idan bawan ya yi abu, Allah ne ya yi, yadda kuma idan Allah ya yi abu, bawan ne ya yi. Wannan ne suke ce mishi ittihadi ko wahdatul wujudi, ko su ce mishi menene, ko su ce hululi wani lokaci. Wani lokaci su kira shi maqamu kun, cewa ko wani bawan Allah in ya ce da abu ya zama, abin zai zo ya zama. Ana ganin kamar sabo ne. A'a, ba haka ba ne. In ya so abin ne, take Allah yake yin abin. Ba wai zai gaya wa abin ne kun kamar yadda Allah yake faɗa abin ya kasance ba, haka ba ne. In ya so abin ne, to sai Allah subhanahu ta'ala ya yi abin take ba tare da jinkiri ba. Shine a istilahin suke cewa maqamu kun, ko su ce ittihadi ko wahdatul wujudi ko hululi, kamar yadda da yawa wasu suka ma kasa fahimtar wannan mas'ala din. Wanda Suyudi a cikin Alfatawar Sufiya ko Alfatawa na Suyudi ya kawo babi musamman domin warware wannan matsala, har yayi nakali daga kaulin abin da Ibn Qayyim Jawziya yake faɗa cikin littafin Madarijul Salikina, cewa sufaye suna nufin haɗuwar ƙauna ta gaskiya tsakanin bawan Allah da kuma Ubangijinsa ne. Suna cewa ittihadu shuhudi ne, ittihadul mahabba ne, ba ittihadu zati ba ne. Ittihadu zati wannan nasraniya ce, Kiristoci ne suke cewa Annabi Isa Allah ne, Allah Allah ne, ko Annabi Isa da Allah sun haɗu sun zama to abu da Isa Allah ne, Annabi Isa Allah ne. Wannan nasraniya ce, ba musulunci ba ne. A musulunci idan ka ga ibara irin wannan cikin littattafan sufaye, to yana nufin ittihadun wahdatu shuhudi ne, wahdatul mahabba ne, sai ake tasamuhi ga gawi, sai a ce wahdatul wujudi. A fahimci wannan. To shine a nan ɗaya daga cikin dalilansa a cikin Qur'ani: qatilu yu'adhibuhumullahu bi aydikum falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Haka nan wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Kuma Allah ya ce ma ramaita, ba ka yi jifa ba, kuma ya ce ramaita. Kaga na cewa a bidani layi shemi'ani, ka ɗau danguri ka yi jifa, ba ka ɗau danguri ka yi jifa ba. Kaga an kore abin da aka tabbatar, an tabbatar da abin da aka kore ne. Sai Allah ya ce walakin Allah rama. Me yasa? Saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala soyayyarsa ga manzo, soyayyar manzo ga Allah sun haɗe, sun zama ɗaya a shuhudi, sun zama to a mahabba. Saboda haka ne jifan da manzo ya yi ya zama Allah ne ya yi, Allah ne ya yi. Shi ne ya kore mishi ci ba kai kai ba, ni dai. Za ka ga ya bambanta tsakanin ibarorin guda biyu. Na farko makami ne na walitaka, falam taqtuluhum walakin Allah qatalahu. Na biyu kuma makami ne na nubuwa, na annabta, annabawa ne kadai suke kai wannan. Saboda haka bai ce falam taqtuluhum iz qataltum, falam taqtuluhum iz qataltum walakin Allah qatalahum, bai ba ba, falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum aka ya ce. Ya ɗauke musu kisan gaba ɗaya, kai tsaye ya ce shi yayi abin. Shi kuma manzo sallallahu alaihi wasallama sai da ya tabbatar masa da abin yayi tukuna ya ce ba shi ne yayi ba, shi ne yayi. Ya ce wa ma ramaita, sai ya ce idh ramaita. Can falam taqtuluhu ba maimakon ma ramaita, amma a can babu idh qataltu, kamar yadda ana aka ce idh ramaita, a can babu idh qataltu. A nan abu uku ne, a can abu biyu ne. Ba ramaita, idh ramaita, walakin Allah rama, abu uku ne. A can kuma abu biyu ne, falam taqtuluhu walakin Allah qatalahu. Kenan idh ramaita ba a ce idh qataltu a can ba, saboda zaya makamai guda biyu, wannan walitaka ne, wannan kuma annabta ne. Da saboda haka a nan ne, saboda waɗannan da ƙarfin imaninsu da zunzurutun takawarsu, Suka bi umarnin Allah, duk da sun san in suka je za su yaƙi wannan a'immatul kufri ɗin, to kashe su za a yi, ba tabbas ba ne su dawo da rayuwarsu. Saboda asali ma idan mutum zai je yaƙi, zai kaddara za a kashe shi, saboda dawowa a gun yaƙi din ila asali. Dawowa a gun yaƙi, asali wanda zai je yaƙi kawai zai kaddara za a kashe shi, cewa zai dawo ɗin ko a ransa babu. To a sanin hakan kuma suka je, kaga sun nuna zunzurutun soyayyarsu ga Allah, suka bi umarnin Allah, sun nuna zartar da umarnin Allah hatta a abin da sun san za su je su halaka, za su je a kashe su. To shine a nan qatiluhum yu'adhibuhum Allah bi aydikum kenan, yu'adhibuhum Allah bi aydikum. Ku yaƙe su, Allah subhanahu ta'ala zai azabtar da su da hannunku, zai kasance aikin ku kuka yi, azaban kuma shi yayi. Wannan ɗaya daga cikin abin da zai kasance kenan a jihadi. Ma'ana duk wani mujahidi, muqatili mai jihadi, to yana da yaƙinin cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai zartar da abin da ya aikata. Saboda haka ne duk wanda Allah ya bashi wannan makami, ya zama mujahidi, ya zama muqatili, to kwata-kwata babu tsoron wani Allah subhanahu wa ta'ala, babu tsoron wani Allah a cikin zuciyarsa. To shine sai Allah ya ce wa yukhzihim, adabi zuwa ga jawabul amri din, ko kace jawabul talabi din. Yu'adhibuhumullahu bi aydikum wa yukhzihim. Yukhzi fi'l mudari ne majzumi daga akhza yukhzi rubai, ala wazni af'ala yuf'il rubai, wanda asalinsa abin nan mujarradinsa khasiya ne, khasiya khizyan, masdarinsa khizyu ne, shine lahum fi dunya khizyun wala tukhzini yawma yub'athun, wala tukhzini, wala tukhzini, lahum fi dunya khizyun wa yukhzihim. Yana nuna khizyu din shine kamar yadda mutum kaskantacce wanda ba a tsoronsa bayan ana jin tsoronsa, kamar yadda mutum kaskantaccen mutum ba a tsoronsa bayan kuma kowa yana jin tsoronsa. Kamar yadda a kisar Bilkisu, Annabi Suleiman cikin suratul Nabi, Allah subhanahu ta'ala yayi bayani a kai lokacin da dakarunta suka ce nahnu ulu quwwati wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki fanzuri ma za ta amri. Me ta ce? Qalat innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'aluna. Kasan duk wanda Allah ya shi sarki, ko da mace ce, Allah zai bata tunani wanda babu abu sauran talakawa. Su suna ji da ƙarfinsu, saboda haka kawai ta ba da umarni, umarnin ta kawai suke ji, za a je a yaƙi. Sai ta ce a'a, ba yaƙin ba, ba abin da zai biyo bayan yaƙi. Innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha. Sarakuna dakarun yaƙi ba in suka shiga wani gari, to tarwatsa, rusa garin suke. Waje alu a izzata ahliha azilla, za su mai da manya-manyan mutanen garin wanda su ne sarakuna masu kuɗi da ƙyar ake ganin su, to za a mai da su kaskantattu, kowa ma zai iya ganin su. Wannan shi ne ba abin da za su aikata. Haka nan a can gaba inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya irji ilaihim falanatiyannahum bi junudin la qibala lahum biha wa lanukhrijannahum minha azillatan wa hum sakhiruna. A'a, koma, koma, koma Musa, koma gunta, za mu zo musu da wasu rindina ba za su iya fuskantar wannan runduna ɗin ba.
Bi junudin la qibala lahum biha, ba za su iya fuskantar wannan mayaƙan ba. Wala nukhrijannahum minha adilla, za mu fidda su a cikin garinsu suna kaskantattu, wa hum sagiruna. To wannan shine ma'anar khiziyu kenan, kamar yadda babban mutum ya zama to ba komai ba, ka zamo kamar yadda matar sarki baiwa, kamar yadda sarki bawa, a yi asalinsu, a sa musu sara, a ɗaure hannu, a sa musu ankwa, a sa musu sirki a kafafuwansu, sun zamo bayi, kuma jiya masu sarakuna ne. Ta zamo baiwa, jiya ma matar sarki ce ita. To shine wa yukhzihim din, ma'ana idan kuka yaƙe su, bayan azabtar da su da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi a hannunku, zai kaskantar da su, ya mayar da su su ba komai ba ne, ya mayar da su su ba komai ba ne. Eh, shi ne ce wa yansurukum alaihi, wannan shi ne abu na uku. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala idan kuka yaƙe su, kar ku ga yawan su, ƙarfin tattalin arziki su, ƙarfin sojan su, technology su, duka wannan kar ku gani. Allah subhanahu wa ta'ala zai ba ku nasara a kansu, wa yansurkum alaihim, zai ba ku nasara a kanku. Sannan abu na huɗu sai ce wa yashfi sudura qaumin mu'minina, zai warkar da cututtukan da yake cikin zukatan wasu mutane mumunai, wanda suna jin haushin abin da ake wa musulmai, suna bin takaicin abin da kafirai suke yi, amma ba za su iya yagan su ba saboda rauninsu. To a lokacin da suka ji labarin cewa ai dakarai su wane su wane mujahiduna, ai sun je sun yaƙe su, sun azabtar da su, sun kama wasu fursunonin yaƙi, sun kashe wasu, sun raunana wasu, sun kaskanta su, su kuma waɗannan masu rauni waɗanda ba za su iya fitowa su yi yaƙi ba, sai su ji daɗi, su ji hayi a ransu. Shine wa yashfi sudura qaumin mu'minina. Dalilai da sababbai suna nunawa, kamar yadda za mu zo mu yi bayani a kai. Waɗannan qaumin mu'minina ɗin nan, wato su ne du'afa, masu rauni, waɗanda ba za su iya yin yaƙi ba saboda wasu sababbai, kamar yadda zai zo cikin wannan sura: laysa 'alal a'ma harajun, abin nan, wala 'alal a'raj harajun, wala 'alal ladina idza wala 'alal ladina idza. Ƙarshen dai wannan sura zai zo cikin waɗanda suke ko irin guragu ne, a irin su makafi ne, irin su masu rauni haka, waɗanda ba su da ƙarfi, ko da ba guragu ba ne, ba makafi ba ne, waɗanda ba su da ƙarfi, to waɗanda su suna da imanin yin jihadi, amma ba za su iya yin jihadi ba. Saboda haka masu jihadi ƙarfafa idan suka je suka yi kuma sai su ji haye hankalinsu a kwance. Shine wa yashfi sudura qaumin mu'minina, sannan wa yudhibu ghaiza qulubihim. Wannan dalili na qulubihim din yana komawa zuwa ga qaumin mu'minina din ne. Sannan Allah subhanahu ta'ala zai tafiyar da ghaizu, fushi da bacin rai da kuncin da ke cikin zukatan su waɗannan mummunai. Akwai wanda saboda ƙarfin imaninsa, idan ya ji wani rashin mutunci da cin zali da aka yi wa musulmai a wata ƙasa wacce ba ƙasar ta ƙasarsa ba, sai ya haɗe zuciya ya mutu. Sai ya haɗe zuciya ya mutu. An yi wani malami a Kasi, a ranar da aka kai wa Afghanistan hari, Amerika ta kai wa Afghanistan hari, a daren da ya kunna rediyo ya ji labarin cewa an kai wa Afghanistan hari, a daren kafin asuba ya rasu. Wannan imani ne ya kashe shi. Ciwon abin da yake faruwa da musulmai ɗan uwansa, ana kashe su, ana kashe yaransu da matansu ba kai da ba dalili. Ya ji wannan labarin, gari bai waye masa bai. Saboda haka kenan akwai wasu mummunai masu rauni waɗanda ba za su iya yakan kafirai da kafirci da shugabannin kafirai ba, suna nan a gidaje ba za su iya ba, amma imanin zai iya Su ɗin ne raunin su ne ba zai iya wannan jihadin ba. Saboda haka idan suka ji ƙarfafa sun je sun yi, to a wannan lokaci ciwon zuciyarsu zai warke. Wannan ghaizun da ba dan an je an yi wannan jihadin ba zai iya kashe su, za su iya haɗe zuciya su mutu din, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tafiyar da wannan gaizu. Shine wa yudhhibu ghaiza qulubihim. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar din. Wa yatubu Allahu ala man yasha'u baya ciki, baya ciki. Saboda menene zamanto baya ciki? Saboda ya zo marfu'i ne, bai ce wa yatubu Allahu, wa yatubu Allahu ala man yasha, wa yatubu Allahu ala man yasha. Ya yanke daga wancan ikirarin da muka yi na farko, jawabul amri ko jawabul sharti muqaddar, da an yanke wannan, sai aka tsaya a waɗannan abubuwa guda biyar. To idan muka duba waɗannan abubuwa guda biyar waɗanda za su wakana a jihadi, ba wai a wani zamani ban da wani zamani ba, a kowanne zamani in har musulmai sababbai da dalilai na jihadi na kitali zai same su, su yi ɗamara don Allah, su samu jagora mumini mukhlisi ya musu jagora su yi yaƙi, waɗannan abubuwa guda biyar zai wakana a gare su a kowane zamani. Kar ka mayar da Ƙur'ani kamar tarihi ne ake karanta maka. Tarihi ake karanta maka, abu ne wanda ba mai yiwuwa ba ne, kar ka ɗauke shi haka. Ƙur'ani ba tarihi ba ne. Duk abin da ka gani a cikin Ƙur'ani ya zo zai wakana a kowanne zamani in har an samu mummunai waɗanda za su iya yin sa. Mayar da Ƙur'ani tamkar tarihi yana cikin tasa'isi na turawan mulkin mallaka. Sun karantar da mu karantarwar da yake nunawa Ƙur'ani tarihi ne. In ka ji tarihin Badar, tarihin Uhud, tarihin Ghazwatul Ahzab a cikin Ƙur'ani, ka ɗauke shi tarihi ne, sahabbai ne za su iya yi, kai ba za ka iya yi ba. Sai ka ce zamanin sahabbai an yi kaza, an yi kaza, a Badar an yi kaza, a Uhud an yi kaza, a Ahzab an yi kaza, Hunaini an yi kaza, Tabuka an yi kaza, kana mayar da shi tarihi. Ba tarihi ba ne. Kai kanka idan ka tashi, idan kai abin da ya wakana a gare su ko abubuwan da Allah ya yi alkawari, waɗannan abubuwa guda biyar ɗin nan, kai ma za su wakana a gare ka. Akbaru shahid, akbaru dalil, abin da ya wakana a Gaza cikin shekaru guda biyun nan, shekarar 2023 da kuma 2024. Kowa yana bibiyar social media, kafofin watsa labaru, ana nuna abubuwan da suke wakana a Gaza. Waɗancan sababbai da su ne suka zamanto sababban yakan kafiri, duka sun wakana a Falasɗin, duka sun wakana a Gaza. Waɗancan sababbai ɗin cewa ƙauman nakasu aymanahum, naqsul ahadi, warware wa'adi. So nawa ne ake zama tsakanin Falasɗinawa da Yahudawa a teburin yarjejeniya? Sai sun yi yarjejeniya a ɓangaren Yahudawa, sai su zo su kauce wannan yarjejeniya. So nawa? Kaga nakasu aymanahum ɗin wannan ya wakana. Sannan wa ta'anu fi dinikum ɗin nan ya wakana a Gaza, Falasɗin, a ko'ina. So nawa ne za a kunna wuta, a kunna wuta, a ƙona Baitul Maqdis? So nawa ne, so nawa, so nawa za a kama 'yar musulma a gaban musulmai, a gaban yara, a gaban iyayensu, a yi raping? So nawa aka yi faru? Nawa aka kama aka daddaure 'yan mata, yara ƙanana, ana azabtar da su? Ba wanda za a ba wa labari a cikin nan namu, saboda zamani ne na social media. Gashi a Facebook ana yadawa, ana yadawa a Telegram, ana yadawa a YouTube, a ko'ina su TikTok, gashi kowa yana gani a kan gidansa. Kasancewa waɗannan abubuwa sun kasance sababbai a Falasɗin umuman da kuma Gaza khususan, wayannan bayan Allah suka tashi suka yi ɗamara da iyaka abin da za su iya yi. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala dama bai ce ku musulmai ku tanadi makamai ko ƙarfin da ya kai ƙarfin abokan gaba.
Cewa ya wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Mastata'tum ya ce, bai ce daidai irin ƙarfin su da technology su da makaman su a ce dole kuma kuna da shi tukuna za ku samu nasara ba, bai faɗi haka ba. Mastata'tum min quwwatin ya ce. Wannan mastata'tum min quwwatin ɗin nan, farkon lokacin da aka mamaye Falastin da ɗan suke yi, kowa ya sani a wancan lokacin yara matasa za ka ga za su ɗauki danguri suna jifan Yahudu da suke kan tankan yaƙi, waɗanda suke riƙe da manya-manyan bindigogi ko suke kan tankan yaƙi, sai ga yara matasa suna ɗaukar danguri suna jifansu. Wannan dangurin a lokacin shi ne mastata'tum min quwwatin din. Ko ba komai sun nuna wa mutane cewa ba su da tsoron su, za su iya yaƙar su. Don mutumin da ya zo ya tsaya a gaban tankan yaƙi, ya ɗau danguri yana jifan direban tankan yaƙi, ya nuna maka cewa shi ba yi da tsoro, ya nuna maka cewa zai iya yin jihadi. To da har aka zo zamanin da su ma suka zamanto suna da technology daidai irin nasu, suna da makamai daidai irin nasu. Abin da zai baka mamaki, duk da ma ba abin mamaki ba ne, gashi Ƙur'ani yana ba mu bayani, za ka ga su a matsayin ƙungiya da suka haɗa ƙungiya, a matsayin ƙungiya da suka haɗa kansu suka yi yaƙi da ƙasar da ana cewa ita ce ta shida a duniya a ƙarfin soji, shine ƙasar Isra'ila. Ita ce ƙasa ta shida. In ka cire manya-manyan ƙasashen duniya nan irin su Amerika, su Ingila, Faransa, su China, su Rusiya, to babu ƙasar da ta kai ta ƙarfin soji da technology da makamai. Su kuma ƙungiya ne, ba ma ƙasa ba ce, ƙungiya ce, ana ce mata Hamas. Ƙungiya ce. Amma me yake faruwa da ƙasar da ana cewa ita ce ta shida a duniya a ƙarfi, suka yi yaƙi wata 15, wata 15, kusan shekara nawa? Shekara ɗaya da rabi suka yi yaƙi, shekara ɗaya da rabi. Wannan in akwai wata mu'jiza cikin mu'jizozin manzon Allah waɗanda suka rage a wannan zamanin, to ai wannan ita ce mu'jizar ai. Ta yaya ƙungiya za ta yi yaƙi da ƙasa marar ƙarfi ma, balle ƙasar da tana cewa ita ce ta shida ko ta bakwai a duniya a technology da ƙarfin soji? Kuma suna tinkawo suna cewa jaishun la yuhzamu, suna da sojojin da ba a isa ci nasara a kansu ba, suna da technology da ya wuce technology duniya, har suna cewa wajen leƙen asiri da mukhabara, ko da sauro ne ya mance ya shiga ƙasar su, suna sanin sauro ya shiga ƙasar su. Ko da kuda ne ya mance ya shiga ƙasar su, sun san da wannan kudar ta tsallaka Masar ko Jordan ko Siriya ko da wannan ta shigo Isra'ila, suna ganewa, haka suke cewa. Balle ɓera, balle gafiya, ko balle kare, ko kuma balle mutum ya shigo musu ƙasa ba tare da sun sani ba. Amma duk da haka waɗannan mutane suka ƙece wannan technology, suka ƙece, suka kawo musu hari. A cikin awa 6 ko awa 7 sai da suka kashe Bayahude 1,200. Wannan ma na cewa sanarwar gwamnati da adadin ya wuce wannan. Suka kama fursunonin yaƙi 250 cikin awa 6 ko 7. Kuma technology su da duk na'urorinsu ya kasa gano wa an yi abu, sai da suka gama suka fita tukuna. Menene wannan? Akwai wa yukhzi inda ya wuce wannan ne? Ba shi ne yu'adhibuhum Allahu bi aydikum da muke magana a kai ba? Ba shi ne wa yukhzi da muke magana a kai ba? Akwai gaskanci da wulakanci da ya wuce kai da kake cewa sauro ma in ya shigo ƙasar ka kana ganewa? Sojoji da karu suka shigo ƙasar ka, suka yi awa 6 ko 7, suka kashe mutum 1,200, suka kama wasu 250, suka fita, baka sani ba. Ba tsirara aka yi wa Isra'ila ba? Ba tsirara aka yi wa Yahudawa ba? A shi ne wa yakhzu wa yukhzi din, sannan wa yansurkum alaihim ɗin nan. Shin akwai nasarar da ya wuce kana ƙungiya ba ƙasa ba, kai yaƙi da ƙasar da ita ce ta shida ko ta bakwai a duniya wajen makamai da tattalin arziki? Suna cewa rabin dukiyar duniya ma nasu ne, rabin dukiyar duniya ma nasu ne, suna faɗan wannan. Sannan kuma kai yaƙi da su shekara ɗaya da rabi.
Kuma baka yi saranda ba, baka daga farar tuta ba, akwai nasarar da ya wuce wannan? Sannan kuma ba ita kanta ita kaɗai ne take wannan yaƙin ba. Amerika tana taimaka mata, ba ta ɓoyewa. Har jirgin ruwa mai lodin jiragen yaƙi sai da aka taimaka wa Isra'ila. Ana cewa makaman da Amerika ta taimaka wa Isra'ila a wannan yaƙi ya kai adadin makaman da aka yi amfani da shi a yaƙin duniya na biyu. Amma waɗannan makamai sun amfana? Balle kuɗi biliyoyin daloli kafofin watsa labaru suna yaɗawa, ba a ɓoyewa, ana taimakawa Isra'ila. Kuma haka Ingila, haka Faransa, haka Germany, haka Indiya. Waɗannan ƙasashe guda biyar ba su ɓoye ba, suna yaɗawa ƙasashen kafofin watsa labaru cewa suna taimakawa Isra'ila. Amma duk da wannan taron dangi, ƙungiya ta yaƙe su shekara ɗaya da rabi, kuma ƙarshe ba su ɗaga farar tuta ba. Ƙarshe su Yahudu su suka zo suka nemi da a zo a yi sulhu ƙarƙashin sharuɗansu, ba ƙarƙashin sharuɗa na Yahudu ko na Isra'ila ba. Wanda da sun ce da ƙarfin soji za su kwato fursunonin yaƙinsu da aka kama. Da sun ce sai sun gama da Hamas, wanda ba za a samu mayaƙi ƙwaya ɗaya cikin Hamas ba. Sai gashi sun zo sun durkusa sun ce mun amince da dukkan sharuɗan ku, a dakata a yi sulhu, a sake mana da fursunonin yaƙi. To kaga wannan zai nuna maka waɗannan ayoyi da muke karantawa, yu'adhibuhumullahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudura qaumin mu'minin wa yudhhib ghayza qulubihim, wannan ba tarihi ba ne. A aikace tsakanin 2023 da 24 da 25 ɗin nan, a aikace Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana. Sannan a lokacin ne wannan yaƙin da aka yi tsakanin Falasɗin da Isra'ila, wannan ne ya warkar da cututtukan mummunai a duniya. Da musulmi a duniya yana tsoron Amerika, yana tsoron Amerika irin tsoron da yake wa Allah ko fiye. Ko fiye. An ce Amerika, an ce Faransa, an ce Birtaniya, Ingila, an ce Rusiya, kamar alloli aka mai da su a duniya, ana tsoron su, ana ganin cewa za su iya gamawa da ƙasashen duniya ma cikin kwana ɗaya ko biyu. Haka ake ta faɗa. Sai gashi duka sun yi taron akan ƙungiya wacce ta yi imani da Allah, ta yi imani da Ƙur'ani, ta yi imani da manzon Allah, ta yi imani da abin da Allah da manzo suka faɗa gaskiya ne, ba tarihi ba ne. Ta fito da gwargwadon abin da ta tanada musu tsatu min kowace. Sai gashi na waɗannan ƙasashe sun sunkuya, sun nemi sulhu a gun wannan ƙungiya ko waɗannan mayaka, wanda kuma suka nuna wa duniya cewa cututtukan da ke cikin mummunai to ya waraka, shi ne wa yashfi sudura qaumin mu'minin. A nan ne musulman duniya suka sani cewa ashe su ma ba sakanyen kashi ba ne, ashe su ma musulmai ba ragwage ba ne, ashe su ma za su iya, idan duniya ta ce kure, za su iya cewa cas. A nan ne kowanne musulmi ya samu ƙarfin imaninsa, hankalinsa ya kwanta, cututtukan da Turawa suka dasa a zuciyarsa na kasala, na ragwanci, rashin jaruntaka, duk Allah subhanahu wa ta'ala ya cire, ya cire, ya jefa. Sannan kuma ya tafiyar da menene ghaibinsu. Yadda Amerika ta zalunci duniya ma, ba za ce kawai musulmai kadai ba, ta ci zalun duniya, yadda Faransa da Ingila suka yi mallaka a duniya, suka kashe musulmai, suka rusa daulolin musulunci nan, kowanne musulmi yana jin haushinsu. Sai gashi sun yi tarayya akan wasu ta'ifa na musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa wannan ta'ifa ɗin nasara. Saboda haka waɗannan ababe guda biyar, mu dai ba wai ba tafsiri za a muku ba, kun gani kun ji karara abin da ya wakana cikin waɗannan shekaru guda uku, 23 da 24, daga da farko farkon 25 ɗin nan da aka zo aka sulhunta, aka dakatar da wannan yaƙi.
Wannan ma suna ɓoye abubuwan da ya wakana, suna ɓoye abubuwan da ya wakana. An tabbatar da cewa daga yanzu zuwa gaba wata ƙasa da ake cewa Isra'ila ba za ta yi amfani ba ta ɓangaren ko mukhabara da kan asiri, ko ta ɓangaren ƙarfin soja, ko ta ɓangaren tattalin arziki. Hatta ƙasashe makwabta da suke jin tsoronta, tana da haiba a gunsu, wannan tsoro da haiba ɗin wato ya kauce. Kana jin sarakunan Larabawa, abinda a mitin yanzu suke faɗa da ba sa iya faɗarsa. Da ba ka isa ka kama sunan Isra'ila ko Yahudu ba a rubuci. Larabawa in suna mitin suna tsoron su kama sunan Isra'ila ko sunan shugaban ƙasar Isra'ila su zaga. Sai ga shi idan aka yi mitin na ƙasa, shugabannin ƙasashen Larabawa sun samu 'yancin su yanzu. Waɗannan mutane 'yan kaɗan sun nema musu 'yancin su. Kwarjini da tsoron da ake wa Yahudu da Isra'ila ya zama babu a zukatansu. Za ka ga irin su Erdogan ɗin na ga irin maganganun da suke faɗa a kan Yahudu ko a kan Amerika, wanda da ba kai saka bari yin sa ba. To saboda haka Qur'ani gaskiya ne, ba tarihi ba ne, ba labari ba ne. Duk abin da kaga Qur'ani ya faɗa, kamar yadda yake cewa wa ma huwa bil hazl, innahu la qawlun fasl wa ma huwa bil hazl. Duk abin da Qur'ani ya faɗa jiddun ne, ba hazl ba ne, ba wai wasa ba ne, da gaske ne abin, kuma ba wani zamani ba ne, kowanne zamani ne. Idan kana da imani ka aikata, Qur'ani zai cika maka da alƙawari. Allah subhanahu wa ta'ala zai cika maka da alƙawari. Shine wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun hakim. Za mu ƙara sauran tafsirin gobe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.